Wata mace tana aiki, ta ce takan yi ado ko ta yi kwalliya, ta dai dan samu ɗan gyalen da yake shi ba za ka ce hijabi ba, za ka ce kuma a buɗe ake ba. Asali ma ƙarawa mace kyau zai yi, sai ta ɗan rataya sai ta tafi. To kullum ta je abokin aikin ta sai rinka zaga ta, kai gaskiya yau dressing ɗin ki yayi kyau, gaskiya yau kin yi kyau. Ko da ƙunshi ta yi sai ya ce kai wannan design ɗin gaskiya yana da kyau. Har in ya goge ce ina ma za ki maimaita irin wannan. Ta ce wallahi tun tana jin haushi sai ta ji har so take faɗa mata wannan, tunda shi mijinta na gida baya faɗa mata. Sai ta ji tana son ma ta bi ta inda wannan zai ganta ya ce ta yi kyau idan ta yi ado. Kaga wannan matsala ce, saboda shi mijinta na gida ba ruwan shi, ta yi ado ba ta yi ado ba, ta sake ƙunshi ba ta sake lalle ba, ta yi wane ne, ta fita da kyau, ta fita ba kyau, babu ruwan shi. Akwai mazan da haka suke, gaba ɗaya zaki adan ki karkata ɗan kwalin, ki yi murmushin, ki yi fari, duk a banza ba ruwan shi da ke, kamar Allah bai ruwan ki ba. A gaskiya akwai waɗanda suke masu wannan halin, gaskiya kuma wannan rashin kyautawa ne tsakani da Allah. Waɗansu kuma gani suke an daɗe ana tare, yau shekara 7, shekara 10 an haihu, yau da aka haihu ba tare kuka haihu ba, ko menene. Akwai wani abu wanda yake kwata-kwata ɗan adam baya daina shi a cikin rayuwarsa, ko tsoho ko tsohuwa ko yaro ko yarinya ko matsakaici, sunan shi so, kuma yana so ya ji an ce ana son shi. Matarka ko shekara ku 100 a duniya tana son ta ji kalmar wata rana ka ce ina son ki, ko da wasa ne ka tuno mata lokacin samartaka, lokacin da kake zuwa gindin itaciya kuna hira, ma'ana ka yayyafa mata ruwa da zai farfado mata da tsufanta, ta dawo yarinya kenan. To amma yawanci mazaje ba sa fahimtar wannan. To kaga wannan hadarin da ta samu kanta kenan a ciki. Wata kuma take cewa a office din da take ko unit din da take sai aka turo wani mutum wanda yake shugabanta ne, tana aiki ƙarƙashin sa kai tsaye, ita take ansa waya kafin ta ce masa ya ɗauka da sauransu. Ta ce kullum sai ya kira wata daga shi sai ta office ya sa ta wancan aiki, ta dafa masa, ta rinka masa ladabin da ta tabbata mijinta ma ba ta yi wa wannan ladabin, saboda tana jin tsoron karya bata mata fayil ɗinta, karya sa a rubuta mata kwayari, karya sa a yi kaza da sauransu. Ta ce tun ta tsani mutumin, amma sai da ya rinka yin abubuwan na yaudaran da ta ji kawai ta fara son shi. Inda Allah ya rufa mata asiri, wannan ya fara faruwa kenan, sai aka ɗauke shi aka yi masa transfer shi din. To akwai illoli irin wannan masu ɗimbin yawa a cikin harkar aiki, wanda in mata masu aiki za su faɗi gaskiya, su yi rubutu ko a ɓoye, su rubuta matsalolin da suka ci karo da su na maza, ko tursasa su, ko ƙoƙarin yaudarar su, ko kaza ko kaza da suka samu kansu a ciki, cikin abin da su da kansu sun san cewa dai ba zikirin Allah ba ne, ba salatin annabi ba ne suka yi, ko shakka babu sabo ne. In za su faɗi gaskiya irin wannan kissa tana da yawa, za su iya littafi akai. To wannan shine abin da muke kallo. Allah sa mu gane.